Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Haruna Akaraɗa daga Fast TV Hausa. Masallacin Juma'a kenan da ke garin Minjibir, inda DPM da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ya aurar da yarsa Amina Mustapha Uba Hajiyayye da angonta Ishaq Magaji Muhammad Karaye. Garin Minjibir ya cika kwari da jami'an mulki, ƙananan hukumomi da mataimakansu da jami'an gwamnati kala-kala a wannan waje. An ɗaura auren ranar Asabar 6 ga watan 12 shekara ta 2025. Ga dai da wannan gagarin bikin ɗaurin aure ya kasance.
وصداق وشاشدين عادلين، وإن لم يشهدوا في العقد فلا بناء بها حتى يشهدوا. صلاة وسلام على رسول الكريم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، فقد فاز فوزا عظيما. Malam Kabiru ya umarce ni ɗaura wa ‘yarsa aure mai suna Amina da abokin aurenta mai suna Ishaq a bisa sadaki ₦100,000, ya biya shi laƙadan. Jama'a kun ji kun shaida, in katu iyaha ala barakatullahi ta'ala wa ala sunnati nabi sallallahu alaihi wa sallama, wa sharadahu imsakun bil ma'rufi aw tasrihun bil ihsan. Allah ya bata kunya, shi kuma Allah ya bashi haƙuri. Alhamdulillahi allazi khalaqa az-zawjayn az-zakara wal unsa wa khalaqa al-mar'ata li ajri rajuli thumma qaddara sadaqu ala ma tarariha wa nafaqati wa kiswati al zawji bi qadari halihi wa haliha wa ala man su'i qadaruhu wa ala mawasi'i qadaruhu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wal wa'zu alla yurulluhu wa la turulluha, wa kullu min ibtada bainahuma faqad zalama nafsa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaddara Allahu bainahuma waladan salihan imamul muttaqina wa banatu salihati mu'minati, wa ankihu layami minkum wa imaikum an yakuna fuqara yughniyahum Allahu min fadlihi, sayaj'al Allahu min ba'di usrin yusra. Allah ya daidaita tsakaninsu. Allahumma sala bainahuma kama sala baina Adam wa Hawwa. Allahumma sala bainahuma kama sala baina Yusuf wa Zulaihatu. Allahumma sala bainahuma kama sala baina Muhammad wa Khadijatu wa Hafsatu wa Zainab. Allahumma aslah bainahuma kama aslah baina Ali wa Fatimah bint Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Ayatul Kursi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da jihar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙananan hukumomin mu lafiya. Duk abin da zai dame mu Allah kai mana maganin sa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.
Bayan kammala wannan ɗaurin aure da gudana a ƙaramar hukumar Minjibir a babban masallacin Juma'a na ƙaramar hukumar Minjibir, mun samu ganawa da 'yan uwa da abokan arziki da masu riƙe da muƙaman mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma wasu ƙananan hukumi da 'yan majalisa. Sun bayyana mana ra'ayinsu da jin daɗinsu da wannan gagarumin biki da aka yi a ƙaramar hukumar Minjibir. Babu shakka sun yi farin ciki irin jin daɗi na mu'amala ta wannan bawan Allah jagora Malam Mustapha, wato DPM na ƙaramar hukumar Kumbotso a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya.
Lafiya da mutane kuma yanzu zai Bayan cewa zama da lafiya alkhairi ne a rayuwa. Wannan muna ta murna ko muna addu'a Allah ya wa wannan aure albarka.
Amin, amin.
Allah kuma ya sanya albarka.
Amin, amin.
Da su lafiya.
Yawa, amin, amin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta auren wannan 'ya tamu, 'yar wajen abokinmu, abokin aikinmu, Mustapha Uba Minjibir, kuma daraktan mulki da gudanarwa da kuɗi na ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna yi musu fatan alkhairi tare da addu'a Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗanda kuma suka zo, baki na kusa da na nesa, muna musu godiya kuma muna fatan yadda suka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Na gode.
Kamar da gani, an ɗaura a auren Amina a gidan Mustapha Uba tare da angonta, kuma muna fata da addu'a Allah ya sa alheri a wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Babu wanda za mu cewa Allah sai godiya da ya kamu wannan rana domin gabatar da wannan ɗaurin aure na babanmu, wadda ƙannenmu suka samu ƙaruwa ta auratayya. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zama lafiya. Kuma muna addu'ar yadda Allah ya kawo na 'yan baya. Kuma wannan baban yarinya, Allah haɗa mu aiki da shi a local government ɗinmu, kuma mutumin arziki ne. Muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai. A wannan rana, cikin ikon Allah, mun halarci ɗaurin aure na ɗaya ga daraktan mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Mustapha Uba Minjibir. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya sanya albarka a wannan aure, ya sanya albarka a wannan aure, ya sanya kuma ya zama alkhairi ga gare su su ma'auratan gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Ubangiji, yadda aka zo wannan taro lafiya, a gama lafiya, Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Assalamu alaikum.
Su ma angwaye ba a bar su a baya ba wajen miƙa saƙon godiya, musamman abokan ango, dangane da farin cikinsu da wannan biki da Allah ya kawo a daidai wannan lokaci. A da yadda abokan ango da shi kansa ango suka yi fatan alkhairi ga wannan gagarumin biki da aka yi a ƙaramar hukumar Minjibir a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya.
Sunana Ibrahim Nasu Ango. Ina mai matuƙar farin ciki ga wannan taro. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ba su lafiya.
Wurin ɗaurin aure, suna? Masha Allah. Nake sauri shiga. To me zaka ci gaba da wannan biki na yau?
Kuma actually tarihi wanda kusan wannan ne ɗaya daga cikin taro da aka yi mafi burgewa wanda ya haɗa mutane daban-daban.
To da fatan alheri za ka yi amarya da ango.
Ina yi wa ango da amarya fatan alheri tare da addu'ar Allah ya ba su
Masha Allah.
Muna godiya ga wannan da Allah ya nuna kawo wannan rana ta ɗaurin aure.
To me zaka ce game da wannan yan uwa da abokan arziki da suka zo nesa da na kusa?
Ina mai farin ciki, ina mai addu'a Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma Allah ba mu zaman lafiya.
Bayan gaisuwa da bangajiya da ƙoƙari da abokan ango suka yi wa al'umma da suka zo wannan biki, babu shakka shi ma wato ango da kansa ya miƙa saƙon godiya. Daga nan ne muka tafi wato Minjibir Park, inda aka shiga dubban motoci da 'yan uwa da abokan arziki zuwa inda za a zauna a ci abinci, a yi walima ta musamman, wanda daga nan ne muka samu tattaunawa da 'yan uwa da abokan arziki Da ma wasu riƙe da masu madafun iko a wannan wato guri. Bakin abokan aiki na Alhaji Mustapha Uba, wato ɗaya daga cikin DPM a birnin Kano a ƙaramar hukumar Kumbotso, ya samu shaida ta musamman ta gari dangane da mu'amalarsa da al'umma.
Mustapha, alhamdulillah, Mustapha mutumin kirki. Kuma yadda ke maka gani yanzu jama'a da suka zo wannan guri, kowa ake murna da fatan alheri, ya tabbatar da cewa iya ga jama'a lafiya. Allah Ubangiji sanya albarka. Na'am. Alhamdulillah. Gaskiya ni mun yi aiki da shi a municipal. Lokacin batun muna ƙana kafin kai matsayin daraktoci, shi yana HOD Works, ni kuma ina ma'aji a ƙaramar hukumar municipal. Mutumin kirki ne mai sauƙin kai kuma mai goyon baya a duk abin da yake da sha'anin aiki, wanda dai ba ko abin da yake zai kasance ba na batawa ba ko kuma wani abu. Mutum ne mai zumunci ko mutum ne mai son aiki da kuma ba da goyon baya da haɗin kai. Alhamdulillah.
To farko muna taya su murna, Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma shi darakta, in ka duba mu'amala ta yi mu'amala ya riƙe. Domin ni a matsayina na ɗan siyasa ba jama'iyyar da ban gani ba a wajen wannan ɗaurin aure. Sannan ga daraktoci na mulki, ga ciyamomi, ga 'yan majalisu. Ka san ɗan siyasa yana so ya ga zaɓaɓɓe. Na ga zaɓaɓɓu saboda kyakkyawar mu'amala, rututu sun halarci wannan ɗaurin aure mai albarka. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba da zaman lafiya, kuma muna ban gajiya da duk waɗanda suka samu halartar wannan ɗaurin aure daga ko'ina suke, jami'an tsaro, 'yan siyasan mu, naɗaɗɗu, daraktoci, duk ga su nan, har 'yan midiya, abin da ake cewa 'yan gwagwarmaya, duk na gansu daban-daban irin.
A wannan ɗaurin aure, assalamu alaikum, sunana Dr. Murtala Muhammad, sakatare na ƙaramar hukumar Ungogo. Kamar yadda aka sani, shi Mustapha mutum ne mai mu'amala da mutane ƙwarai. Kawai ga cewa ya kamata mu zo mu taya shi wannan murna, mu taya shi wannan murna na ɗaurin auren yarsa. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa an yi lafiya, Allah ya sa kuma an zauna lafiya. Ubangiji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sadi Bature Abdulaziz. Ni ɗan kasuwa ne kuma aminin mahaifinta ne. Kuma mun zauna da mahaifinta lafiya a shekara da shekaru. Ko ina ganin idan yana da aminai a cikin garin Kano, Allah ya yarda in za a lissafa 10, Allah ya yarda na san ina ciki. Alhamdulillahi, a kowa ya ga wannan ɗaurin aure ya nuna yadda Mustapha Uba yake zaune lafiya da mutane, saboda mutane sun zo daga kowane ɓangare na Kano amma da maƙota. Alhamdulillahi, kuma idon ku ya gani yadda mutane suka taru, sai dai a ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ango da amarya zama lafiya. To, kullum abin da iyayenmu suke faɗa sai mu ringa ganin kamar ya za a yi ni na ganta ina son ta, ita ta ganni tana son ta, amma a ce a yi haƙuri. To abin da iyayenmu suke nufi da haƙurin nan ba wai na yanzun ne da kuka yi aure ba. Haƙurin ake so a yi har ƙarshen rayuwa. Sai kun zauna ne sannan sai ku gane ashe abun nan da iyayenmu suke faɗa na haƙurin haka ne.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Balarabe na Saino Minjibir, kuma cashier Kumbotso. Na biyu, kamar yadda ka nema, ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana ɗaurin auren ƙanwarmu, ƴarmu. Ina addu'a Allah Ubangiji ya sanya alheri, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Sannan ina fatan alheri kansa wannan uba namu kuma mai gida a tare da mu. Allah Ubangiji ya ƙara kama masa, Allah ya kawo ci gaba a gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Kwamar Bashir Abdullahi Mai Kwai, ɗaya daga cikin yara na mai girma daraktan kuɗi da mulki na Kumbotso Local. To alhamdulillahi, muna yi wa manya-manyan baƙinmu na kusa da na nesa, musamman ma ciyaman na Kumbotso Local Government, Muna mai saƙon ban gajiya na da godiya kuma da muke da manyan mutane da suka halarci wannan taro. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya kai su gida lafiya. Kuma godiya da za mu ƙara yi da murna da gama wannan taro lafiya, aka gama shi lafiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara danƙon zumunci. Shi kuma mai girma darakta, Allah ya mai da shi famanan sakatare, ko mu ce Allah ya mai da, Allah ya matso da nesa ta zama kusa. Allah ya saka da
Ni sunana Ali Baballe Minjibir, kuma sunana Ali Baballe Minjibir, kuma ni kamar ƙane ne a gurin shi uban wannan amarya, daraktan kuɗi mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Mustapha Uba.
Kafin ka bayyana.
Alal haƙiƙa mu a yanzu a ƙaramar hukumar Minjibir a taƙaice, inda Allah zai kawo mana kamar mutum uku irin Mustapha masu hali nasa, masu kula da al'umma da taimaka al'umma a yankin ƙaramar hukumar Minjibir, ko da babu zaɓaɓɓun 'yan siyasa za mu ce iya haka Allah mun gode ba. Saboda abubuwa na alkhairi da Mustapha Uba yake yi a cikin ƙaramar hukumar Minjibir, ba wai cikin mazaɓan Minjibir, mazaɓa 11 da muke da su daga ci 63 da muke da su, in Allah ya da in dai mutum ya zo da abu na rashin lafiya ne ko na sabga irin wannan tasa da ake yi ko na suna ko ɗaurin aure, in Allah da duk abin da bai wuce abin da in ɗan adam an bai da daɗi ba, ana iya wannan bakin ƙoƙarin, domin Allah shaida ne, ni ma Allah baban da shi irin abubuwa da yake na alkhairi, sai dai mu fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ya ƙaro mana irin su a cikin wannan ƙaramar hukuma ta mutum girma. To alhamdulillah, na san dai Hajiya tun tana yar jaririya tana riƙe ta hannunta har Allah ya sa ta kai matsayin rarrafe da girma, yau ta zama an ɗaura mata aure, kuma na san irin ƙoƙari da iyayenta suka yi wajen ladabi da biyayya da tarbiyya. To ina fatan yadda muka santa da wannan halin, Allah ya bata ikon ci gaba a gidan mijin da za a kai ta, kuma ta gane aure zaman aure aka yi ta ba gidansu ba ne. Duk abin da mijinta ya kawo mata ɗauka cewa ko bai kai na gidansu ba ya fi na gidansu, domin wannan zama ne irin ta tarar da mahaifinta da mahaifiyarta suna tare, su ma haka muke so mu gansu. Allah ya kawo ranar da za a ce ɗaya ne zai raka ɗaya, inda za a zo ana cewa Allah ya tabbata. Muna fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya saka kowa da alheri.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Aminu Muhammadu. Ni ne kamar babba a family ɗin. To alhamdulillahi, abin da ya kamu auren an yi shi alhamdulillahi bisa farin ciki. A madadina da madadin iyalan, muna miƙa matuƙar farin ciki da halartar wannan ɗaurin aure. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri ya ba da zaman lafiya. Alhamdulillah. To haƙuri na farko, haƙuri da juna. Aure ba na zama ne na wani lokaci ba, har abadan abadan dindindin sai mutuwa. So haƙuri za su yi da juna. Duk abin da ya faru ya faru tsakaninsu, su nemi su daidaita a tsakaninsu, ba sai an fita waje ba. Haƙuri shine na farko, kowa ya haƙuri da juna, a dinga kai zuciya nesa, sai a samu daidaituwar al'amura, zaman lafiya da kwanciyar hankali. To alhamdulillah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya alheri. Na sunana Hajiya Aisha Sulaiman Jibril. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya alheri. Allah ya sa yin na Allah ne. Mai ango sai dai haƙuri. Saboda yawanci da aka tashi aure za ka ga mata ake faɗa, ba a yi wa maza. To ni dai na ba ango shawara ya tsaya ya yi abin da ya kamata tsakani da Allah, Allah zai taimake shi. In ya tauye hakkin shi ne abubuwa za su matsala za su yi ta faruwa. Shi ne shugaba, idan ya ja za ta bi, amma in ya saki komai zai lalace. Ina musu fatan Allah Ubangiji ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zaman haƙuri, ya ba su zuriya ɗayyiba.
Ni sunana Hajiya Hauwa Ahmad Sula Minjibir. Ina taya yayana da wannan aure da ya aurar da ‘yarsa. Ubangiji Allah ya sanyar da alkhairi, Allah ya kuma ya ba da zama lafiya, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya sa an yi kenan, Allah ya kawo na sauran 'Ya'yan 'yan uwa da 'ya'yayenmu baki ɗaya. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun yi farin ciki ƙwarai. Sunana Maryam Muhammad Sula Minjibir. Muna farin ciki da Allah ya kawo mu bikin wannan lokaci na ɗaurin auren yarinyar mu. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa abokiyar zamansa ce, Allah ya kaɗe dukkan fitina, Allah ya kawo mana kuma na ragowar yara. Zaman aure kuma zama ne na haƙuri da juriya. Allah Ubangiji ya sa su yi haƙuri da junansu. Allah ya kuma ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sanya alheri. Assalamu alaikum.
Bayan kammala tattaunawa da 'yan uwa da abokan arziki da abokan zumunci a cikin wannan shiri na musamman, yanzu kuma za ku je daga bakin shi uban amarya, Alhaji Mustapha Uba Minjibir, ɗaya daga cikin wato al'umma kuma jigo a ƙaramar hukumar Minjibir. Babu shakka ya samu shaidu na musamman daban-daban daga 'yan uwa da abokan arziki. Gashi dai ina ci gaba da gaggaisa da al'umma daban-daban na gaida wannan gagarin biki da aka yi a ƙaramar hukumar Minjibir a babban masallaci na Minjibir. Ga dai saƙon da ya isarwa al'umma na wannan duka wanda suka bi wannan taro.
Billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Salati da tsarkakewa su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin mu, annabin tsira, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kai ke gani, ba ni da wata kalma da nake tunanin za ta wadatar da ni wajen godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda raya ni da yayi kuma ya kawo ni wannan lokaci na auren wannan yarinya tawa, sunan mahaifiyata wacce nake kira Hajiya. Kawo mu lafiya da ƙoshin lafiya, kuma ya hore abin da za a gudanar da wannan tun daga farkonsa har ƙarshensa ba tare da wani damuwa ba. Haka ina godiya ga Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Kuma eh, hakika Hajiya ba ita ce ta farko a zuri'ata ko kuma a 'ya'yana ba, amma ita ce ta uku, amma ita ce mace. Saboda haka ita ce mace ta farko a yanzu da na fara aurarwa. Tana da yayye guda biyu waɗanda dukkaninsu maza ne. Kuma kamar yadda kuka sani, a daman ita 'ya mace takan riga yayyenta ma yin aure da sauran. Don haka zan yi amfani da wannan dama godiya, bayan godiya ga Allah kuma in godiya ga al'umma da suka halarci wannan guri. Farko zan yi godiya ga jagoran Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Minjibir, kuma wato ɗan majalisar jiha na wannan ƙaramar hukuma, Honorable Abdul Minjibir, saboda halartar wannan guri da kuma irin gudunmawa, shawara bisa da kuma abubuwa da dama da ya bayar ganin nasarar wannan al'amari. Haka kuma zan yi godiya ga wato shugaban ƙaramar hukuma ta aiki, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Comrade Abdullahi Gali Shitu Basaf, kuma wanda kamar yadda ka sani shine shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Reporters ta ƙasa baki ɗaya, kuma ya halarci wannan ɗaurin aure da kuma shagalin biki, kuma ya ba da gudunmawa gagaruma wajen samun nasarar wannan al'amari, tare da sakataren ƙaramar hukuma da mataimakinsa da shugaban kansiloli, dukkan kansiloli da ma'aikata na wannan ƙaramar hukuma. Haka kuma ina so in miƙa godiyata kuma ma ga dukkan daraktoci na mulki na ƙananan hukumomi 44 wanda su ma suka zo wannan wuri. Sannan ciyaman, shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Faruk Abdu Sumaila, akwai kuma shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Honorable Jamilu Abubakar, sauran shugabannin ƙananan hukumomi, sakatarorin ƙananan hukumomi da mataimakan ciyamomi na ƙananan hukumomin nan 44 da kuma dukkan ma'aikatan ƙananan hukumomi 44 da suka samu halartar wannan wuri. Haka kuma ina so in miƙa godiya kuma ma ga ƙungiyarmu ta wato Ungogo Old Boys Association, waɗanda suka ba da wakilci mai ƙarfi domin zuwa wannan guri. Sauran dai al'umma waɗanda ba zan iya tantance su dalla-dalla ba saboda ƙarancin lokaci. Ina godiya ƙwarai da gaske da wanda na ambaci sunansu da waɗanda ban samu damar ambaton sunansu ba. Allah Ubangiji ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya sa kowa ya koma gida lafiya kamar yadda kammala wannan shagali.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman a madadin ni Haruna Akarada daga Fast TV Hausa. Sai in ce a tare mu a wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
عظيم.